المصطفى بحر السماحة والصفاء يرويه أصحاب.
قال المصنف رحمه الله تعالى: باب هجرة الرجل. قال حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث قال حدثني عبد الرحمن بن خالد عن ابن شهاب عن عوف بن الحارث بن الطفيل ابن أخي عائشة لأمها أن عائشة رضي الله عنها حدثت أن عبد الله بن الزبير قال في بيع أو عطاء أعطته عائشة: والله لتنتهين عائشة أو لأحجرن عليها. فقالت: أهو قال هذا؟ قالوا: نعم. قالت عائشة: فوالله علي نذر ألا أكلم ابن الزبير كلمة أبدا. فاستشفع ابن الزبير في المهاجرين حين طالت هجرتها إياه، فقالت: والله لا أشفع فيه أحدا أبدا، ولا أحنث نذري الذي نذرت أبدا. فلما طال ذلك على ابن الزبير كلم المسور بن مخرمة وعبد الرحمن بن الأسود بن عبد يغوث، وهما من بني زهرة، فقال لهما: أنشدكما بالله إلا أدخلتماني على عائشة، فإنها لا يحل لها أن تنذر قطيعتي. فأقبل به المسور وعبد الرحمن مشتملين عليه بأرديتهما حتى استأذنا على عائشة، فقال: السلام عليك ورحمة الله وبركاته، أندخل؟ فقالت عائشة: ادخلوا. قال: كلنا يا أم المؤمنين؟ قالت: نعم، ادخلوا كلكم. ولا تعلم عائشة أن معهما ابن الزبير. فلما دخلوا دخل ابن الزبير في الحجاب واعتنق عائشة وطفق يناشدها يبكي، وطفق المسور وعبد الرحمن يناشدان عائشة إلا كلمته وقبلت منه ويقولان: قد علمت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عما قد علمت من الهجرة، وأنه لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق 3 ليال. قال: فلما أكثروا التذكير والتحريج طفقت تذكرهم وتبكي وتقول: إني قد نذرت والنذر شديد. فلم يزال بها حتى كلمت ابن الزبير، ثم أعتقت في نذرها 40 رقبة، ثم كانت تذكر بعدما أعتقت 40 رقبة فتبكي حتى تبل دموعها خمارها. الله أكبر. Allah ji ƙannana shi ƙara mata matsayi da daraja. Allah ya la'anci wanda ya zage ta. Babu hijiratin rajul, babun da ke bayani akan hukuncin mutum ya ƙauracewa ɗan uwansa musulmi. Shine ba wai hijira irin ta ƙaura daga wani gari ko wani waje ba, ana maganar ƙauracewa mutum. Menene hukuncin ƙauracewa mutum a musulunci? Halal ko haram? Halal? Ƙauracewa? A to kai je mage kenan, halal ko haram? Eh? To, me dangana? Faɗi mu ji. Aha. Eh. Mecece ɓarna, mecece maslaha?
Ha?
Ma'ana za a iya samun gyara
Eh.
tsakanin mutane bai halatta ba.
Ah. To. Hijira kashi nawa ce? Hijira tsakanin mutum da mutum. Akwai alhijranu bil badan, akwai alhijran ko alhajar bil lisan, akwai kuma bil qalbi. Akwai ƙauracewa da gangar jiki, akwai ƙauracewa da baki, akwai ƙauracewa da zuci. Kamar ya ƙauracewa da gangan jiki? Ya za ka ƙauracewa mutum da gangan jiki? Eh? Tambaya nake yi. Ha? Shi ne ka ƙaurace da gangan jiki?
Malam, ƙauracewa mutum, kamar misali,
A ai an guro ya cako tasha. Ƙauracewa mata ba su ne aka ce wa hajiruhunna fil madaji'i ba? Wannan wace irin ƙauracewa ce? Eh? Yawwa, ta gangar jiki. Yawwa, ga ku a shimfiɗa ɗaya a ɗaki ɗaya, ka juya ka kalli bango, ko ka maida ita kamar wani ƙato ne a gefenka. Sannan akwai ƙauracewa ta baki, ka daina wa mutum magana. Ta yiwu ga ka gashi amma ba ka yi masa magana, ko? Akwai kuma ƙauracewa ta zuci. Kamar yaya? Na'am? A ƙauracewa abu a zuci. Ha? Nisantar laifi. To, me hujja? Hatu burhanakum. Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi, wal muhajiru? Aha. Wal muhajir man hajara ma naha Allahu anhu. Sannan shi kansa Alƙur'ani da ya kai kuka ko annabi ya kai ƙorafi, wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Ƙauracewa abu shi ma ƙauracewa ne. To duk waɗannan kashe-kashen akwai inda suka halatta, akwai inda suka haramta. Kamar ƙauracewa ta gangar jiki, ya halatta ka ƙauracewa mace idan ta yi maka abin da ba daidai ba, kuma girmansa ya kai, ka yi wa'azi, ka yi nasiha, ka haɗa da korari da barazana, wataƙila ma har da kutufo da mahangurɓa. Ba an ce wadribuhunna ba? Eh? Ko an shafe wadribuhunna? To wannan fahimtar mal, wannan aya dai tana nan, amma kuma ka annaha mansukha. Kun san akwai waɗansu nusus ɗin suna nan ayoyi ne, amma kuma a qira'atan wa tilawatan, amma hukuncin su nusikh. To an ka dubi hadisan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kushe dukan mace, sai ka ga kamar an shafe hukuncin wannan aya, cewa zaɓaɓɓu daga cikinku ba sa dukan matansu. Wani hadisin ya ce yanzu ɗayanku ba ya ji kunya ba ya casa matarsa da rana kuma da daddare zo yana ‘yar murya, misali. To ala kulli hal, Wannan ƙauracewa ce ta gangar jiki, ta halatta daga kwana 1 har ya zuwa wata 4. Ya halatta miji ya ƙauracewa matarsa wata 4, kwana 160. Daga nan ɗayan biyu: imsakun bil ma'ruf aw tasrihun bi ihsan, ko dai ka dawo ka ci gaba da hulɗa da ita ko ka sake ta. Lillazina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur. Haka kuma ƙauracewa da baki haramun ne, amma ta halatta daga kwana 1, 2, 3 har zuwa nawa? Ha? Kwana 7. Ku kaji. Eh? Wani ya ce kwana 7 ya ce, kai ka ce 3. Kwana 7? Kwana 3. To ya za a yi? Ba kun karanta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙaurace waɗansu sahabbai guda uku da Allah ya maganarsa cikin suratul Tauba, wa ala thalathati allazina khulifu. Kwana nawa Annabi ya ƙaurace musu? Ha? Kwana 50. Kwana 50 Annabi ya hana kowa ya magana da su a Madina. Yanzu kamar kai ɗin nan a Kano, a ce haramun ne kowa ya magana da kai tsawon kwana 3 rak, la matarka wala abokan aikinka wala makwabtanka, yaya? Kun san a lokacin imani yana nan zanzan, saboda haka da zarar an ba da umarnin kowa ya ɗauka. Har ma ɗaya daga cikinsu ya sulale ya je wajen wani kawunsa wanda yake ji da shi, ya ce, kawu, don Allah ina gama ka da Allah, shin ko ka san ina ƙaunar Allah da manzansa? Ko zai ɗan samu sanyi? Sai kawun ya yi gum, ya ce Allahu alam. To idan aka ce kwana 3 ne ƙauracewa, me za mu ce akan wannan da ƙaurace musu kwana 50? Bayan sun yi kwana 40, Annabi ya tura gidajensu ya ce matansu ma su koma gidajen iyayensu. Yajin dole, aka sa su yajin dole. Guda ɗaya ta zo wajen Annabi ta ce, manzon Allah, shin ba ka so in taimaka wa wani? Ya ce, a'a, ki taimaka masa, sai dai kare kusance ki da harkar aure. Ta ce, ahab, ai shi ya tashi daga aiki ma tuntuni, ba shi da wata harka. Sauran ku da suke da jini a jika aka ce matansa su ƙaurace musu. Kaga dai ƙarshen takunkumi ke, a ce matarka ma ta ƙaurace maka. Kuma duk sun ɗauka domin sun fi son Allah da manzon Allah. Babu wata ‘yan birin-birin da za a yi da shatale-tale. To amma abin tambayar shine, ya za mu ɗau wannan hukunci na ƙaurace musu har kwana 50 maimakon kwana 3 da aka taƙaita hadisai?
Na hukunci ne khas
Khas.
ko kuma am.
Ma hiya al-khususiyya?
Annabi sallallahu ya bada umarni.
Ma hiya wajhu al-khususiyya?
Annabi sallallahu ya bada umarni cewa kar wani ya kusa.
To kuma shi ya ce kar a ƙaurace fiye da kwana 3. Kuma shi kuma ya zo ya ƙaurace, kuma ya sa aka ƙaurace kwana 50. To wanne za a ɗauka? Ha? Na? Yawwa, shi ma haka ya ce wai wannan ƙadiyya ce khassa. Na ce mece ce khususiyar?
Eh, to ai su ba su fasikai ba ne. Aya ma aka saukar an yafe musu. Amma su munafukai ai wanda suka ƙi zuwa Tabukan sun kai wajen mutum 80 da ɗoriya. Amma sai su uku nan rak, sai kuma sauran waɗanda suke ahalul azar masu uzurruka. Amma sauran gaba ɗaya akwai kwandonsu zuwa jahannama. A yaƙin Tabuka dai mai wahalan nan, wajen kilomita 700 da wani abu daga Madina, kuma sahabbai da ƙafa suka tafi. Allahu akbar. Ko da yake ma ba a yi yaƙin ba, annabi da ya kai raraka ya yi kwanaki abokan gaba ba su fito ba, daga nan ya shela cewa an ci su da yaƙi. Ko kiyashi ba kashe ba yaƙin Tabuka. Don haka duk abin da ake yayata na yaƙin Tabuka zuƙi ta mallaki labarin ƙanzan kurege. Akwai wani mai waƙiya daga Zaria lokacin muna 'yan ƙolawa, haka za ka ga dattijai an danna kasa ɗin ana ta kuka wi wi wi. Za mu je Tabuka fagen daga, ba za mu bai wa kafiri baya ba, mu kassu musallada, su kar mu musallada, mu je aljanna ba da hisabi ba. Daga ana ta kuka. Hey. Aka ce wai Sayyidi Ali Jarmai radiyallahu anhu, wai an zo ane masa ɗamara ta tafiya Tabuka, tsikar jikinsa ta tashi zaro-zaro, duk silken da aka ɗaura masa sai ya tsinki, an ɗaura wannan sai ya tsinki, shi ma dokin ya zo zai ɗaura masa sirdi sai ya tsinka shi, sai da ya tsinka dawakai 70. Aka yi silken yaƙi ya zauna ya ɗauru yaƙi saboda tsikar maza ta tashi. Wai sai da wata gyatuma algunguma ta zo ta tuna masa cewa tana binsa bashin daddawa fa. Sannan wai da aka yi maganar bashi na daddawa sai tsikar ta kwanta. To haka dai shedan yake ta shirya irin wannan almara da ta zo mu ji ta. Wani mutum ne za a ce ya tsinka doki 70, sannan a ce an kasa masa ɗamara saboda tsikar jikinsa ta tashi? Kuma ma wani abin sha'awa a tarihi, Sayyidina Aliyu ba da shi aka je Tabuka ba. Shi manzon Allah ya bari magajin gari, acting governor a Madina. Domin al'adar annabi duk sanda zai yi tafiya yana naɗa magajin gari. To Sayyidina Aliyu aka naɗa magajin gari a Madina. Bayan annabi ya ɗan fita, munafukai suka dinga zolai Sayyidina Ali, suka ce istathqalaka Rasulullah fa khallafaka wa tarakaka ma'an nisa'i was-sibyan. Suka ce ai ka zame wa annabi ƙajaga, ka zame masa jangongon, shi yasa ya barka tare da mata da ƙananan yara. Sayyidina Ali ya zabura ya je iske annabi sallallahu alaihi wasallam tun bai nisa ba. Ya ce ya manzan Allah, ga abin da mutane suke cewa. Annabi ya ce kazabu, ƙarya suke. Ba za ka so ka zame min a magajin gari mai lura da iyalina da iyalinka ba? Wanda da wannan kisar waɗancan mutanen suke fakewa suna shirya ƙarya. To saboda haka dai wannan abin da ya shafi ƙauracewa kenan. Malam Bukhari ya rawaito wannan hadisi nasa daga malamin Abdullahi ibn Salih har ya zuwa kan Auf ibn al-Harith ibn Tufail, dan dan uwan na Aisha ta wajen uwa, cewa na Aisha radiyallahu anha huddithat, an kai mata labari, anna Abdullah ibn Zubair, cewa Abdullah ibn Zubair ya je yana gunaguni akan wata gwaggwabar kyauta da Nana Aisha ta yi. Sai yake cewa wallahi latantahiyanna Aisha, wallahi ko dai Aisha ta daina irin wannan wato barnar kuɗi ko me tsakanin me alaƙar Abdullahi da Nana Aisha?
Dan Asma'u
Na?
Dan Asma'u shi dan Asma'u.
Baka amsa tambayar ba, me alaƙar su? Ɗan yatta ne, Nana Asma bintu Abi Bakr, kuma shi aka fara haifa a Madina kaf a cikin muhajiruna bayan hijira daga Makka. Kuma ita Aisha ita ce ta riƙe shi, ita ce uwar goyensa, tunda bata taɓa haihuwa ba, shi ya sa ma ake mata laƙabi da Ummu Abdullahi, uwar Abdullahi. To shi wannan Abdullahi ibn Zubair, gwamnan Hijaz, wanda Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi ya yaƙe shi, ya je kashe shi a gindin Ka'aba. Waliyadu billah. Ba mun taɓa bayaninsa ba, wanda me ya taɓa yi mai ban mamaki a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya gaya masa wata magana mai ban mamaki. Eh? Yawa, Annabi ya ba shi jinin ƙahonsa ya je ya binne, sai ya kurbe jinin. Ya zo aka ce ina jini, ya ce ya adana shi. A ina ka adana? Annabi ya ce masa wailun laka minan nasi wa wailun linnasi minka. Yawwa, ka shiga uku a wajen mutane, ko mutane za su shiga uku a wajenka. To haka dai ta fama da gwagwarmaya. Don haka kaga kamar ɗa ne a wajen Nana Aisha ko? To haka mun san idan mutum yana da ‘ya'ya ko ‘yan uwa sai ke yawaita alheri, musamman idan ya fara manyanta. Me yake faruwa? Ha? Ban ji ba. Yawwa, ba sa so. Don kada ya musu, eh? Suna haƙiro Allah kashe babbar giwa su ci nama, kuma giwa ta suna ganin giwa tana slimin tana tsumburewa. To haka dai, don haka shi Abdullahi bin Zubair a kan irin kyaututtukan da Nana Aisha take kyauta ta yanke talauci, sai yake gunaguni cewa wallahi ko dai Aisha ta daina irin wannan makahuwar kyauta, ko kuma ya ɗau mataki ko ya sanya mata takunkumi. Mutum zai iya sa uwarsa takunkumi? Ha? Eh? Zai iya mana, musamman idan mai mulki ne, ko shi kuma lokacin ai gwamna ne, gwamnan Madina ne. Ko da yake a lokacin na nashin watakila bai zama gwamnan ba, amma dai mutum ne wanda yake da sha'abiyya irin tasa. To labari sai ya dawo kunnen na Aisha, ta ce a huwa ƙala haza, ta jinjina maganar cewa yanzu shi Ibn Zubair shi ya faɗi haka.
Qalu na'am, suka ce ƙwarai kuwa. Sai Aisha radiyallahu anha abin ya mata ciwo, ta ga akwai raini da rashin ladabi a matsayinta na gyatumarsa dobul uwa ko? Da wace da wace? Yawwa, uwarsa hawa biyu, a ce ya fita can yana faɗin maganganu a kanta, in ma har ya gaba ta daidai ba ya zo shi da ita mana, radiyallahu anhu. Don haka sai ta yi alwashi, ta yi bakance, ta yi addawal, ta ce wallahi daga yau ita ko ba za ta ƙara magana da Abdullahi ibn Zubair ba har abada, ba shi ba ita. Alayya, kun ga sai da ta kaurara, lillahi alayya nazrun, na ɗaukar wa kaina alwashi tsakanina da Allah, Allah ukallima ibn Zubair kalimatan abada, ba zan sake zance da ibn Zubair ba ko kalma ɗaya har abada. A nan ba ƙaramin horo ba ne ko? A ce gyatumar mutum ta yanke magana da shi. Tun yana ɗaukar abu kamar wasa, ya ga Nana Aisha ta ƙaurace masa, duk da yadda take ji da shi. Fastashfa ibn Zubair bil muhajirin, ya dinga neman alfarma da kamun kafa da manya-manyan sahabbai, musamman almuhajirun, lokacin da ya ga ƙauracewa ta fara yin tsawo, ta fara yin nisa. Duk wani wanda yake jin ya isa da Nana Aisha sai je ya kama kafa da shi, amma ina, ta cije ta ce wallahi la ushaffi'u fihi ahadan abada, wallahi ba wani wanda zan saurari alfarmarsa ko cetonsa a kan in dawo na ci gaba da hulɗa da Ibn Zubair har abada. Wala uhannithu nazari, ba kuma zan yi kafarar bakancen da ne tsakanin da Allah ba. To lokacin da ya ga wato abubuwa sun yi nisa kuma al'amarin yana nema ya gagari kwandila, ya yi ta bincike, ya yi ta bincike, sai ya tuna irin yadda Nana Aisha take girmama ƙarabatu Rasulillah, tana mutunta dangin manzon Allah, tana girmama su matuƙar gaske. Kuma aka yi sa a wannan lokacin akwai sahabin da ake kira Al-Miswar ibn Makhrama da Abdurrahman ibn al-Aswad ibn Abd Yaghuth az-Zuhri, wanda sun haɗa salsala da gyatumar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai ya je ya same su, ya ce an shidu kuma billahi, ina gama ku da Allah, ya Miswar ibn Makhram, ya Abdurrahman ibn al-Aswad, ina gama ku da girman Allah, ku shiga tsakaninmu da Nana Aisha. Illa adkhaltumani ala Aisha, mu je ku sada ni da Nana Aisha, ku sasanta tsakaninmu. To tunda sun san fim ɗin, sun san dawar garin, sun san me yake faruwa, sai suka yi dabara suka hilaci Nana Aisha. Da ba ta bari ma ya shiga wajen nata kwata-kwata. Fa innaha la yahillu laha an tanzura qati'ati, yake gaya musu cewa haramun ne, ai bai halatta ta yanke zumunta da ni ba. Don haka waɗannan sahabbai guda biyu, ko kuma waɗannan mutane biyu, sai suka ce to ya zo su tafi su gwada. Da suka tau sai suka samu babban mayafi.
Irin wanda ake kamar lafaya ko gyautu. Sai suka sanya Ibn Zubair a tsakiyarsu, sai suka lulluɓe suka rufe shi. Shine mushtamilaini alaihi bi ardiyatihima, ma'ana jam'in rida. Sai suka nannade suka lallabe shi. Hatta sta'adhana ala Aisha, suka zo suka nemi iso a wajen Nana Aisha. Faƙala, suka ce da ita, assalamu alaiki wa rahmatullah wa barakatuhu, anadkhul? Bayan sun yi salama suka ce mu shigo. Da ta tambayi suwaye ko kuma ta gane muryoyinsu su biyun, sai ta ce udkhulu, ku shigo. Ala kulluna, suka ce dukanmu. Ita kuma ba ta ga na tsakiya ba. Saboda haka iya ruwa fidda kai. Idan suka shiga ba su nemi wannan ba, to kamar sun yi mata karantsi ko hawan ƙawar. In kuma suka ce suna tare da Ibn Zubair, to sun san kwanan zancen. Don haka suka yi wannan. Kaga wannan yana nuna hila ke. Idan za ka yi hila ko khuda, idan za ka yi hila domin ka cimma abu mai kyau ko na taimakon addini, za ka iya ɓadda bami ko ɓadda kama ko jirwaye mai kamar ruwa, haka dai. Qalat na'am udkhulu kullukum, tace ku shigo gaba ɗayanku. Wala ta'lamu Aishatu anna ma'ahum ibn Zubair, ita batan suna tare da Ibn Zubair. Falamma dakhalu, da suka shiga, dakhala ibn Zubair fil hijab. To shamakin da Nana Aisha take sawa tsakaninta da waɗanda suke ba muharramai ba, kamar misali idan muka ƙaddari ɗaki ne da labule, maza su zauna wajen labule, mata su iya shiga ciki. To suna shiga inda aka saba zama, don sahabbai manya-manya sukan je su saurari karatun na Aisha ko su yi mata fatawa. Wannan ya nuna halaccin mace ta karantar da maza, musamman matsayinta na uwar duk mai imani. Kuma da yawa malamai, akwai Ibn Hajar sau da yawa zaka ji yana cewa fi nuskhati karima, wata gogaggiyar hafizar hadisi. Malamai sukan je majalisinta su koyi hadisi. To babu laifi dai mace ta karantar da maza kamar da ya halatta maza su karantar da mata. To lokacin da suka shiga, shi Ibn Zubair bai tsaya inda suka tsaya ba, sai wuf ya bankaɗa labulan ya shiga inda take kai tsaye, tunda uwarsa ce. Yana zuwa ya rungume ta, ya yi mu'anaka, irin abin da Laraba suke ne na mun sani, akwai mu'anaka haɗa wuya da wuya, ko akwai runguma irin ta girmama a bisa al'adar Larabawa. In an zo gaisuwa akan yi irin wannan, ko a rungumi kafaɗar juna, ko a haɗa wuya da wuya, ko a sumbaci hannu, ko a sumbaci goshi, musamman idan manya ne, iyaye ko manyan malamai ko shugabanni, duka dai. Akwai irin wannan al'adar malam Bahaushe?
In aka yi shi ma za a canza mutum.
Eh?
Ana yi za a canza mutum shi gaskiya.
A rungumi ko gyatumarka ce kuwa, in ka je ka rungume ta, watan ba saya ba sai ta maka tsinuwa kwando-kwando.
To Ibn Zubair ya je ya rungumi na Aisha a runguma ta girmamawa. Yana kuka, yana yi mata magiya. I'tanaqa Aisha wa tafiqa yunashiduha ko yunashidaha yabki. Ya rungume ta, yana mata magiya, yana tuba, yana neman ta yafe masa. Su kuma da suke wajen shamaki, Almiswar da Abdurrahman, su ma suka taya shi yi mata magiya, yunashidani Aisha, cewa lallai wato ta yanke ƙauracewa da ta yi wa ɗanta. Da suka yawaita mata magiya, shi kuma ya yawaita kuka da tuba, ƙabilat minhu, sai ta sako, sai ta karɓi sulhun. Waya ƙulani, kuma suke ce mata: qad alimti, ai ke kin fi kowa sani cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana abin da kika sani na ƙauracewa musulmi, wa annahu la yahillu li muslimin an yahjura akahu fawqa thalath layal, baya halatta musulmi ya ƙauracewa ɗan uwansa fiye da kwana 3. Falamma aktharu at-tadhkira, da suka yawaita mata tunatarwa da wa'azi, kaga ashe ɗaurowa take yi ko ɗaura alƙali, gashi ta ɗauro dai mai wa'azi an tutse shi ne masa wa'azi da magiya. Wata harij, kuma suka dinga tunatar da ita irin zunubi ko alhakin da yake tattare da ƙauracewa musulmi. Ita ma kuma sai ta dinga tunatar da su cewa to ai ta riga ta yi annazar, ta yi alwashi tsakaninta da Allah, ta yi bakance tsakaninta da Allah, ba za ta sake masa magana. Menene hukuncin fakewa da mutum ya yi bakance a kan ba zai wani abu mai kyau ba? Eh? To ita bata san hukuncin kafara ba, ai ta ce ba za ta yi kafarar ba, ta ce ba za ta yi kafala, ba za ta yi kafara. Kuma ca nake dai Ƙur'ani ya ce wala taj'alu Allah urdatan li aymanikum, kuma hadisi sahihi ya nuna cewa man nazara an ya'si Allah fala ya'sihi wal yukaffir an yaminihi. Wanda ya alwashi ko bakance akan zai saɓi Allah, annabi ya ce kul, ya warware bakancensa kada ya saɓi Allah. Wanda ko ya alwashi zai abin kirki to ya cika alkawarinsa. Shi yasa wata rana da annabi yana huɗuba sai hango wani mutum a wajen masallaci ana zabga garjin rana, yana tsaye kyam a cikin rana, ya yi gum. Annabi ya ce wancan fa? Suka ce ai bakance ya yi manzan Allah, ba zai magana da kowa ba, ba zai shiga inuwa ba, ba kuma zai zauna ba. Annabi ya ce yau kuma yana azumi. Annabi ya ce ku ce azumi dai ya cika azuminsa, amma inuwa ya shiga inuwa kuma ya zauna ya magana da mutane kuma ya kafarar abin nan ɗinsa. Ƙauracewa musulmi saboda ya ɓata maka rai, ka yi alwashin ba za ka yi magana da shi ba har abada, wannan aikin ɗa'a ne ko aikin saɓo? Kuma ba saɓo ba ne? Eh?
Ba ɗa ba ne, ba sabo ba ne? Ha? Sabo?
Ya danganta malam. Malam, ya danganta.
Eh. Ta ita ta wuce. Sai dai ka san ce hasanatul abrar sayyi'atul muqarrabina. Waye sai ya faɗa? Ko? Ka san dole ke taka tsantsan abu da uwar muminai. Yawwa, ina zuwa da tijo. Sai take tuna musu cewa nazartu wan nadhru shadid, na yi riga na yi alkawari, na yi alwashi, kuma alwashi kun san karya shi abu ne mai tsanani. Amma duk da haka falam ya zala biha, ba su gushe ba suna tunatar da ita, suna yi mata magiya, suna haƙurƙurtar da ita. Shi kuma ya je ya ɗabe yana ta fadanci da gunji, hatta kallamat Ibn Zubair, har sai da suka sauko da ita ta yi masa magana. To abin mamakin shine wannan ƙarfin hali na Nana Aisha radiyallahu anha, da yadda waɗanda suka isa da ita suka sa ta a gaba sai da ta warware. To amma saboda ganin girman abin da ta yi ita a nata wajen, alfar'u lil asali yunsabu, ko kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Ita ba me kafarar bakance?
Na rantsuwa
Ai ha?
azumin kwana 3, ciyar
Menene a farko? Ha? ‘Yan tabewa ko ciyarwa? Ciyarwa ko azumi? Eh? Ha? Ko ‘yan tabawa? Azumi ne a farko? Yawwa. Hatu burhanakum. Ha? Na'am? Ban ji ba. Ga hujja nan a cikin suratul ma'ida ya jama'a. Ai hujjar muke nema. Ya salam. Yawwa. Allah ya cece ku da wannan. Da ayan nan bata fito kuwa, lalle yau da an yi rajamu. A fakaffaratuhu it'amu 10 masakin min awsat ma tu'imuna alaykum aw kiswatuhum aw tahriru raqabah. Daga nan sai Allah ya ja layi ya ce faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam. Sai ka rasa abu uku sannan zaka je ga azumi. Ka fara rantsuwa ba azumi ne ba, abubuwa uku ne shi azumi a madadinsu yake in an rasa su. Yawwa, kamar jingina ne ko collateral ko fansa ko madadi. Amma asalin ka fara rantsuwa ciyar da miskinai 10, kuma ka ci da su haɗaɗɗen abinci ba garau-garau ba. Ba ka farar marowata ka je ka auno kwanan dawa ko kwanan ƙaura ka zo ka haɗa mutum da aiki ba. Abin da za ka yi, ka je Al'amir ko Yahuza Suya, ko da yake ba ma tallan wani kamfani a nan, amma dai wai dai su ne abin misali na ƙoli-ƙoli. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ka je irin wannan gidajen abincin na kwalisa a haɗa maka lafiyayyen abinci take away plate 10, ka je ka samu miskinai ka ba su.
Wannan shine abin da Allah ya fi so. Ko ka girka ka gayyaci almajirai mutum 10 ko mabukata ka ba su haɗaɗɗen abinci. Idan baka samu wannan ba, sai ka ‘yanta baiwa in akwai. Idan baka samu wannan ba, sai me? Sai ka ɗinka wa miskinai 10 rigar da za ta ishe su sallah. Haka sai ka je kyam ka sayo jallabiya guda 10, ka je ka sami almajirai mabukata ka ba su. Dole akwai mabukata a cikin al'umma, ko? Yawwa. Don haka wannan abin da ya kamata ka yi kenan. Idan baka samu ɗayan ukun nan ba, to shine za ka yi azumi. Faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam. Amma ita na Aisha, saboda ganin girman karya alwashin da za ta yi, sai da ta ‘yanta baiwa ɗai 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 har bayi guda 40. A'taqat fi nadriha 40 raqaba. To shi Ibn Zubair ɗin da aka yi wannan abun saboda shi, shi kaɗai da yake mai hannu da shuni ne, sai da ya aiko mata bayi guda 10 ta ‘yanta su, sannan ta dinga ‘yanta bayi sai da ta ‘yanta 30 bayan 10 da ya aiko mata. Sun makanat tadhkur ba'da ma a'taqat 40 raqaba. Duk lokacin da ta tuno karya wannan alkawarin da ta yi, sai ta fashe da kuka saboda ganin girman ta yi magana, ta yi alkawari, ta karya tsakaninta da Ubangiji. Sai ta ta kuka har sai hawayenta sun jika wuyan rigarta, radiyallahu anha, ko kuma sai sun jika khimarinta ko katuwarta. Wannan yana nuna mana matsayi da kuma ƙarfin addini da imani na Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Kuma da haka muka zo ƙarshen wannan babi na hukuncin ƙauracewa musulmi. Malam, kashewa kai ne? Kuma a nan za mu tsaya. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wallahu ta'ala ala wa ala.
النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء يرويه أصحاب كرام. النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء.